Ɗabi'a ba mace 'yar uwar ki kike ne ba. Auren mace mai wannan halin ba za yi min kyau ba, ki haƙuri.
Ban canza ɗabi'a ba, mace 'yar uwata nai nema. Afuwa kai min sahibi, ni na riga ne na daina. Kai
Kin sani da sani cewa auren mu an kusa ɗaurawa.
Kai
Sai dai kuma mizanin ƙaunar biyan kusa ƙarewa.
Kai
Auren mace mai ɗa'a a gare ni shi ne dacewa.
Kai
Ko da ‘ya'yaye su koyo ɗabi'u kyawawa.
Kai
Ya mace mai hali irin naki ba ta da tarbiyya, ku yi haƙuri.
Ni ba burina wannan ta samu maɓata ba. Sharrin shaiɗani ne gun ɗan adam bai ƙare ba. Sannan da ƙawaye na ma wanda ba na mutunci ba. Su suka koya min halin da ba daidai ne ba. Su suka afka ni matsalar da ba mai fidda ni. Kai haƙuri.
Kin ɓata mutuncinki, asalinki ‘yar manya ce ke.
Kai
Dan duk wani nauyinki, nauyin iyaye sun ɗauke.
Kai
To ina ilimin naki, ko ƙawaye sun ɗauke.
Kai
Tilawar shaidani kika kama sai kin yo koke.
Kai
Ga la'adar Allah ta sauka kan mai halin ke, ki haƙuri.
Wayo kai jona, wayo ne ina zan sa kaina. Gashi masoyina ya kasa ɓoye aibuna. Bai mini laifi ba dan ya ji tsoron kaidina. Na ce ni na daina, ya kasa yi mini amanna. Dan Allah ya fi laifin da na yi masoyina. Kai haƙuri.
Ke kauce daga nan, wannan ba zai zama hujja ba.
Kai haƙuri.
Ai neman mace ba za ya kau da buƙata ba.
Kai haƙuri.
Me yasa Zainab ba ta koyi hali irin naki ba?
Kai haƙuri.
Mai yasa ilimin naki bai zama jagora ba?
Kai haƙuri.
Babban aibu ne auren mace mai halin ke, ki haƙuri. Ba ni kika yi wa ba, Allahu kin kai wa laifi.
Kai
Neman afuwar saki ya sa ba ta shi zai